Wai wani irin ki ga mace ta yi tana driving din abin da ya kai 100 million, 80 million ko 70 million. So ba ni da idea akan wannan magana, amma dan alkhairi wanda ake samu 1 million, 2 million, 500, definitely ana samun wannan alkhairi.
Wato dai alkhairin da ake yi baya wuce irin ƙananu, irin miliyoyin da ke Baya kaiwa
Eh, gaskiya ana yin sama da su, ana iya yin 5, 10 ma. Ana iya yi, but amma maganar ke kasu sa abin capacity capacity, ko ba haka ba ne? Akwai mata masu class wanda in suka je waje ido rufewa yake, ana ba su abu billions of naira, but amma mu gaskiya ba mu da wannan capacity.
Wai me yake jawo matan Kano da suke saurin
Ba ni da masaniya, wa'annan first ladies ne, ba ni da masaniya, yan baiwa ne.
Ba ta cikin first ladies kenan.
Kin gani da mota da kika zo bakin shagona, kin ga na yi parking mota, keke NAPEP nake hawa ko in yi Bolt, but amma zan yi mota insha Allah very soon, but amma dai yanzu ba ni da mota kuma.
Amma a yadda ake faɗa cewa ake su 'yan matan idan suka shigo sun fi mazajen nasibi, ya abin yake?
Mu dama mata yan baiwa ne ai. Mu dama yan baiwa ne. Tsakani da Allah, bayan da zaki ki haɗa mace da namiji. Bai da ba za ki haɗa ba. Akwai wanda wallahi ni dai ban sani ba, kuma ba zan ara bakin wasu in ci albasa ba, amma wallahi akwai wa'inda haka kurun wani zai ganki kawai zai miki alkhairi. Akwai wanda bai taɓa ganin ki ba, wallahi tallahi kawai zai miki alkhairi. Wallahi akwai su da yawa. So amma kuma akwai wa'inda ba ta hanyar haka din, ba ta hanyar alkhairi ba, saboda shi abin da za a miki alkhairi ba lallai ya kai burin ki ba, saboda shi wannan alkhairi ne, ba tilasta wa mutum ki kai ba. Amma irin wai wani irin ki ga mace ta yi tana driving din abin da ya kai 100 million, 80 million ko 70 million. So ba ni da idea akan wannan magana, amma dan alkhairi wanda ake samu 1 million, 2 million, 500, definitely ana samun wannan alkhairi.
Wato dai alkhairin da ake yi baya wuce irin ƙananu, irin miliyoyin da ke Baya kaiwa
Eh, gaskiya ana yin sama da su, ana iya yin 5, 10 ma. Ana iya yi, but amma maganar ke kasu sa abin capacity capacity, ko ba haka ba ne? Akwai mata masu class wanda in suka je waje ido rufewa yake, ana ba su abu billions of naira, but amma mu gaskiya ba mu da wannan capacity.
Wato zargin da mutane suke yi ba haka ba ne.
Eh, to gaskiya ba haka ba ne, saboda ai zargi haramun ne. Ba za ka zargi abin da baka da tabbaci a kansa.
Basarakiya, yanzu muna zamanin AI. Mutum yana zaune da gidan shi zai haɗa abubuwan shi, kiga ya fito, in fim ne, in series ne. Ba kya ganin hakan zai janyo muku ƙalubale a masana'antar ku ta Kannywood?
Gaskiya kan akwai ƙalubale, da gaske ne, saboda kin ga kamar story ake kirkira, kamar yadda marubuci zai ce kirkira labarinsa ya zo ya saka jarumi wani da wani. So su ma da same thing zaki ga a AI ɗin nan suna amfani da fuskar jarumin da suke so. Hoto ne ai za a ba wannan AI din dama akan ka yi amfani da fuskar wanci ko ka yi amfani da fuskar wani. To su ma fim suke creating.
Ba kya ganin hakan zai sa hankalin mutane ya koma kansu?
Eh to, ba gaskiya ba zai sa ba. Kai wannan na minta ne. Ya ake san mutanen mu ba ma arewa ba, amma dai a arewa muna son abu zahiri. To duk yanda za a kawo mana wani abu dan artificial hakan nan zai dan yi last ne na wasu dan lokuta.
Shin yanzu Zainab Basarakiya bacci take ko kuma ta ɗan tafi hutu ne daga harkar fina-finai?
Au. Ai na ce yanzu din nake bacci.
A ta tafi hutu a harkar fim, za mutane yanzu ba a ganin ta a cikin fina-finai.
Eh to, kusan na tafi
Sura ta samu dama a cikin tafiyar nan fiye da kowa, wanda su mutane ba san dalili ba, ko kuma in ce ba san menene ba. Tsakani da Allah, wannan president na tafiya, wato Dauda Kahutu Rarara, ya fifita Mansura ma fiye da mu. Babu abin da aka yi mata, dan kuskure ne wanda ya faru, wanda ita ta riga duk da bata faɗi gaskiya ba. Ai ita ta ce wai wurin Shehi ta je, abin da ya shehi shi ya Tinubu, saboda kan kumanta Shehi faɗan gidan Tinubu ne, bai shafi Shehi a cikin wannan magana ba. Wata jam'iyya daban ta je ta tallata, wanda a dukkan mu tafiyar Triple R kowa ya alƙawarin zai tallata APC daga sama har ƙasa. So sannan bawan Allah nan mai girma president, wato ko kuma in ce Dauda Kahutu Rarara, bai da abin da yake so irin yan fim. Maganarsa kullum yan fim, ko ina aka je zai magana ya za a samu tsaro a arewacin Najeriya, sannan kuma a taimaki masana'antar Kano. Sannan mu kuma ba mu da aiki yawanci daga cikin mu sai aibata shi da gaya masa magana. Sai na ga ah, to me ya zafi? Mu ba mu da bakin da za mu iya tare shi. Wannan dalilin ta sami kuma na ce duk wanda zai faɗi magana a kansa zan ba da amsa. Wannan ita ce ta kawo. Saboda haka ba wai rigima nake da ita ba, siyasa ce ta kawo ta faɗi magana da ba daidai ba ne, ni kuma na maida mata martani.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe.
Sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To, abin da nake so mutane su kalla shine, ka san mu, musamman mu arewacin Najeriya, har yanzu akwai wanda ba su fahimci abu ba, ko in ce ba su fahimci mai girma Bola Ahmed Tinubu ba. Yana ƙaunar arewa. Ka san aka ce idan dambu ya yawa baya jin mai. Yana ƙaunar mutanen arewa. Kuma wata majiyar mata ce shi ma asalinsa ɗan arewa ne. Akwai shugabanni da yawa.
Shi waye?
Shi mai girma Bola Ahmed Tinubu, a yanda ake faɗi. Yanzu misali, akwai abubuwa shugabanci da yawa wanda 'yan arewacin Najeriya suna da mukami a cikin wannan gwamnatin, kuma 'yan arewa ne, ma'ana Hausa Fulani. Amma ba za ka taɓa jin mutane abin da suke dubawa, duk abin da ake magana, ai Bola Ahmed Tinubu baya son arewa, baya kishin arewa. Eh, tabbas akwai matsaloli, musamman na hanyar fannin tsaro, wanda shine ake ta ƙoƙarin. Akwai ana samun misali, ana dan samun abubuwa na security, insecurity, amma kuma yana kawo sauƙi a kanta, tunda tun kafin zuwan mai girma Bola Ahmed Tinubu akwai rashin tsaro a Najeriya, akwai Boko Haram, akwai kidnapping. Ba wai zuwan shi ne kadai ya kawo wannan abun ba. To amma cece kucen mutane ya fi ta'akari a kansa. To ni a gaskiya abin da nake ba 'yan arewacin Najeriya, ko kuma ce dukan 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewa, Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, kuma da izinin Ubangiji ni na san da shi da mataimakin shi Kashim Shettima, insha Allahu Rabi za mu samu ingantaccen tsaro da izinin Allah. Ubangiji Subhanahu Wataala zai taimake mu. Idan ya zarce 2027 za mu samu ingantaccen tsaro, kuma kowa zai farin ciki da zarcewa da izinin.
A ƙarshe, kin taɓa yi wa jaruma Mansura Isa martani akan furcin da ta yi. Ko me yasa kika yi mata wannan martani?
Eto, dalili na shine Mansura ta samu dama a cikin tafiyar nan fiye da kowa, wanda su mutane ba san dalili ba, ko kuma in ce ba san menene ba. Tsakani da Allah, wannan president na tafiya, wato Dauda Kahutu Rarara, ya fifita Mansura ma fiye da mu. Babu abin da aka yi mata, dan kuskure ne wanda ya faru, wanda ita ta riga duk da bata faɗi gaskiya ba. Ai ita ta ce wai wurin Shehi ta je, abin da ya shehi shi Tinubu, saboda kan kumanta Shehi faɗan gidan Tinubu ne, bai shafi Shehi a cikin wannan magana ba. Wata jam'iyya daban ta je ta tallata, wanda a dukkan mu tafiyar Triple R kowa ya alƙawarin zai tallata APC daga sama har ƙasa. So sannan bawan Allah nan mai girma president, wato ko kuma in ce Dauda Kahutu Rarara, bai da abin da yake so irin yan fim. Maganarsa kullum yan fim, ko ina aka je zai magana ya za a samu tsaro a arewacin Najeriya, sannan kuma a taimaki masana'antar Kano. Sannan mu kuma ba mu da aiki yawanci daga cikin mu sai aibata shi da gaya masa magana. Sai na ga, ah, to me ya zafi? Mu ba mu da bakin da za mu iya tare shi. Wannan dalilin ta sani kuma na ce duk wanda zai faɗi magana a kansa zan ba da amsa. Wannan ita ce ta kawo. Saboda haka ba wai rigima nake da ita ba, siyasa ce ta kawo, ta faɗi magana da ba daidai ba ne, ni kuma na maida mata martani.
A yanzu menene saƙonki na ƙarshe ga 'yan masana'antar Kannywood?
To, saƙona na ƙarshe ga 'yan masana'antar Kannywood, zan ce dan tsirari ne, kusan dukkan mu manyan celebrities da producers da directors da kowa da kowa muna cikin tafiyar Triple R. Sauran wanda ba sa ciki, ina kiran 'yan uwana, ku yi haƙuri, ku shigo mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu cimma gaci. Allah ya bawa Tinubu nasara da Kashim Shettima 2027 daga sama har ƙasa da izinin Allah.
Ba jama'a, wai ku Allah ya ɗaga ku, amma ba ku gane me yasa Allah ya ɗaga ku ba. Allah ya ɗaga ku saboda darajar da al'umma suka baku. Kun je kun shiga fina-finai, kun yi saƙo, kun yi menene, kun yi rawa, kun yi duk abin da kuka yi. Al'umma suka ce, eh, a haka muna ƙaunar ku. Wai wannan saƙo ne za ku koma? Ina magana ne fa ba wai da dukan ku ba, waɗanda suka fito suke wannan izgilanci wa al'umma, suke nuna cewa su ba su damu ba halin da talakan arewa ke ciki. Wallahi duk mutumin da yake da tunani, idan na ce arewa, mu fa nan ne Najeriya mu. Arewa gidanmu shine garinmu, garinmu shine inda muke walwala. Waɗanda suke kudu su ma su ɗaga murya, su ma yadda yake musu ciwo su ma su faɗa. Sannan sai mu taho gaba ɗaya mu haɗe kafin mu kwaci Najeriya. Kai, ɓangaranci a wannan gaba ta yadda ta zama halal. Ka nuna ɓangaranci ya zama halal. Kun san me yasa? Saboda ta kowace fuska ka fito, idan ka fito a kai mutum ne musulmi, to ana gallaza maka a musulmi. Idan ka fito a Krista, wahala tana gallaza maka a Krista. Idan ka fito a ɗan kudu, wahala na gallaza maka a ɗan kudu. Idan ka fito a matsayinka na ɗan arewa, wahala na gallaza maka a ɗan arewa. Idan kai ɗalibi ne ko likita ne kai, idan duk ɓangare kai ɗan kasuwa ne ko ɗan kai ba ɗan fim ba ko ɗan wane ne kai, kana ganinta. In baka ganinta, ɗan uwanka, ƴan uwanka, ƴan ƙasa suna ji da jiki. Jama'a, dan Allah, zaɓen da muke so a yi yanzu, Ba muna so a yi zaɓe ba ne na son ra'ayi, muna so a yi zaɓe ne ko don a karantar da waɗannan mutane da suke kai. Wannan arrogance, wannan taurin kai da jijji da kai da suke da shi na rashin sauraron al'umma. Dan Allah jama'a, ku nuna musu, a nuna musu darasi. Wannan bidiyo a ɗauke shi a yaɗa shi ko ina zama sako. Ba muna yi ne saboda son rai ba. Ya kamata al'umma ne za su ga shugabanni ga abin da za ku yi kuma su yi. Ladabtar da shugabanci ko shugabanni al'umma ya rata a kanmu. Duk sun haɗa kai a tsarin demokradiyya, a majalisa ko na tarayya ko na jiha, ita take da nauyi ta tsaya a kai ta tsawatar, amma ba sa ji. Sun je sun haɗe, sun zama sun buɗe shago na kasuwancinsu, wayannan su iba, wayannan su kasa, wayannan su duk yadda ka san gidan caca haka suka mai da Najeriya. To yaushe za ku tsaya kuna biya wannan fitinar banza wai sannan a ƙara ƙarfafa musu gwiwa? Wallahi babu mistake ne wannan, kuskure ne babba. Dan Allah, ba na fito ba ne wannan zafi da nake ina yi ne, ina zafin ne akan takaici da nake ji na cewa ya kamata mu gane ba za mu tsawatar da mutanen nan ba, ba za a tsawatar da su ba. Dan Allah kuma tsawatar da su. Ai haƙuri, a canza tunani. Zaɓe na zuwa nan da wata 7 ko wata 6, kuma tsaya mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Dan Allah, ba za mu tsaya haba albarkacin waɗanda ke kwance a kabari, rayuka nawa, rayuka nawa ba iyaka. Wai mutum ya fito yana kana iskilanci, kana nuna jama'a cewa a'a, ai ni abin da za a yi wannan ni shine zaɓi na. Allah sarki, ku yi haƙuri dan Allah, ai haƙuri. Waɗanda ke iya faɗa a ji, ku fito dan Allah ku yi magana, mu yi magana jama'a, dan Allah mu yi magana. Kowa ya bidiyo irin wannan a gaya duniya. Dan Allah, lokaci yayi, ba dan wallahi, ba dan wai saboda ina son wani ne, ina son a'a, tsakani da Allah ku mu tsaya mu ga me ya kamata mu yi. Ko barin kare da wannan, yan arewa, sakarcin mu zai tabbata. Ba mai cin zaɓe a Najeriya sai tabbas idan arewa ta ce wane zai ci zaɓe. Kun sani, ba dan ɓangaranci na addini ba, saboda tsabar yawa da Allah ya mana. So saboda haka ba za mu ƙwace mulki ba ne na maganar siyasa wai a wannan saura saura shekaru kaza wannan ɓangaren. Wannan tunani me yasa tun farko babu shi a constitution? Ku daina biye wannan siyasa ta banza wallahi. Kuma tsaya cewa a tsawatar. Mu ne muke da ikon da za mu tabbatar da cewa zaɓen nan da za a yi yanzu, a tabbatar da cewa mu ne masu bulala a hannunmu da za mu tsawatar wa yadda mutanen. Don Allah kuma daure, Allah taimake mu. Zan riƙa fitowa. I'll be coming out with this kind of videos in Hausa, not because of anything, because our people, the majority that we have, need to get this message. Dan Allah a yada wannan bayanan su je inda ya kamata su je. Sunana Ibrahim Garba Wala ko Comrade IG Wala. Za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu. Allah ya ƙwace mu. Mun gode.